Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shiri na musamman da muke yi domin bukukuwan sallah Idi karama wadda aka gudanar ta shekara ta 2021. A yau muna karɓar bakuncin matashin ɗan siyasa wanda ke da ƙudurin takarar gwamna a jihar Zamfara, Abdulmalik Garba Gajam. Ba bako ba ne a wannan shirin, ina ji wannan shine karo na uku da ya bayyana a wannan ɗakin namu domin tattauna wasu muhimman batutuwa waɗanda suka jibanci al'ummar jihar Zamfara da al'amuran da ke kai suna komowa. Kamar yadda muka alƙawalanta muku bayan hiranmu ta farko da shi, lokaci zuwa lokaci za mu riƙa amfani da damar da muke da ita wajen ganin cewa mun kawo muku shi a wannan ɗakin domin ci gaba da saurare akan nashi manufofi da ƙudurora waɗanda yake da su, da yadda yake hangen idan Allah ya bashi ya ara mashi wata dama zai iya kawo sauyi mai ma'ana da ake fata ga domin ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Yau ma za mu yi tattaunawa da shi kuma kacokan akan al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasa, sha'anin tattalin arziki da kuma makomar jihar Zamfara ita kanta. His Excellency, mu ne maka barka da shigowa a wannan shirin. Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa kamar kullum. Your Excellency, gashi an yi bikin sallah, kusan in ce an ƙare. Daga shigowar azumi zuwa yanzu a lot of abubuwa sun faru waɗanda zai nuna maka cewa dai jihar Zamfara kusan tsarin nan bai canza ba. 'Yan siyasa sun zo sun yi birge masu, an yi rabon shinkafa yadda aka saba, an yi rabon atanhoki, wato muna nan dai bisa wannan tubalin da aka gina jihar Zamfara aka ne. La'akari duk da mun yi la'akari da cewa matsalolin da aka gaba suna da yawa. Akwai matsalolin kariyar tattalin arziki da dabaibai jihohin Najeriya, kuma jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da wannan matsala. Hasashe da ake yi, albashi ma da dubaru ake bin ma'aikata, ba a ba da kuɗin gudanar ko kuma tahiyar da gwamnati, wato cash allocation, in ba ina ji gab ga sallan nan ba da muka ji an yi yunkurin basuwa. Al'amuran tahiyar da gwamnati sun tsaya. Sannan ina ji kusan tunanin gwamnati ya ƙare na yadda za a iya samar da hanyoyin da za a samar da kuɗaɗe akasin kuɗin da ake jira daga Abuja. Wai a matsayinka na masani ga sha'anin harkar tattalin arziki, wai wace makoma kake hango ma jihar Zamfara?
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. To, Dr. Anas, ina godiya. Ina godiya da wannan dama da kake bayarwa da muke samu wadda muke faɗakar da mutanen jihar Zamfara, musamman matasa. Waton abubuwa suna faruwa. Sannan an daɗe ana yin wa'azi, an daɗe ana yin jawabi, an daɗe ana magana, masu fahimta da dattijan jihar Zamfara sun daɗe suna bayani. In an ka ci gaba da hawan wannan hanya da ake saman ta jihar Zamfara, za a kai inda ba a so. To kuma Allah maɗaukakin sarki, waɗanda ya ba rayuwa cikinsu, gashi Zamfara ta kawo inda ba a so. Duk lokacin da ya kasance cewa ba mutanen da na kamata aka ba shugabanci ba, duk lokacin da ya kasance ba a tantance waɗanda ake azawa ga shugabanci, whether gwamna, whether deputy gwamna, whether commissioner, whether chairman. Idan ya zamanto cewa duk al'ummar da kuɗi ka sayan shugabancinta, to wannan al'umma ko ta shiga taɓarɓarewa don ba cancanta an kai.
Yanzu jihar Zamfara, in mun ka ɗauko tarihi, jihar Zamfara na cikin garuruwa kafin mu zama muna cikin under Sokoto, amma Gusau tana cikin gari waɗanda sun ka ba da gudunmuwa wurin tattalin arzikin Najeriya, wurin taimakawa na building Najeriya.
Ƙwarai ku.
Kullum in muna tarihi, dalilin da yasa an kai bakin cikin hitar da Zamfara daga Sokoto, saboda arzikin gaba ɗaya na Sokoto ana ganin yana Zamfara. So al'amarin da ka yi bayani cewa an zo cik, komi ya tsaya.
Wallahi.
Yanzu abun kunya ne ga al'ummar da duk ba mu iya kallon Allah mu ce ma Allah bai muna ba.
Komi ya muna.
Ba abin da bai ma mutanen jihar Zamfara ba Ubangiji. Amma ɗaiɗaikunmu sun ka kwashe komi, sun ka bar Zamfara cikin bala'i. Duk wanda zai zuwa ya ce wagga shekara 2 da an kai ko shekara 3 da an kai ita ta jawo ma Zamfara matsala, bai san mi ya kai ba, sannan kuma babu adalci cikin magana. Wagga shekara 3 ta ƙara tona asirin waɗanda ka shugabancin jihar Zamfara. Misali, kasuwannanmu daga 2010 zuwa yanzu, wane lokaci sun kai albarka?
Can da ko?
2010. Makarantun nan daga 2010 zuwa yanzu, yaushe sun kai albarka?
Can da.
In ka diba lamurranmu na addini gaba ɗaya daga 2010 zuwa yanzu, yaushe sun kai albarka?
Kiwon lafiya da komi, komi dai ƙara jiya da yau na.
Nomanmu duk ƙwara jiya. To taya an kai mun ka zo yanzu? Akwai take-taken da shugabanci yanzu, wannan gwamnati da ta zo ta Matawalle, ba ka iya faɗa man mutumin da an ka aza ga position saboda cancanta ta, ko kuma ya yi hice wannan gehen, ko kuma shi ya dace a aza wurin. Kuma saɓanin alƙawalin da an kama, don da gwamnan ya samu Supreme Court ta bashi gwamnati, cewa ya yi wagga gwamnati ta jihar Zamfara ce gaba ɗaya. Sannan ya yi recognizing G8 sun taimaka mai, don haka zai ɗauko daga cikin irinsu ya ba su shugabanci. To amma yanzu complaint ɗin ma da zaka je na hitowa gidan gwamnatin, wai gwamna bai da masu taimaka mai. To yanzu kana gwamna kana complain baka da masu taimaka maka, alhali kai adda biron canzawa. Sannan kana gwamnati da baya da baya.
Da aka gwamnati da baya da baya.
Gwamnati da baya da baya. When was the last time gwamna ya taɓa hitowa ya faɗa ma 'yan Zamfara strategy ne? Sannan don me za ka yadda ka ba mutane shugabanci ba su iya baka shawarar ƙwarai? Saboda ni na gaji kullum mu zauna ba mu da ganin laihi sai ganin laihin wane da wane. A zo a yi abun nan daidai. Ka gane maganar da nake?
Ƙwarai ko.
A zo a yi abu daidai. Don me za a je ku wallahi duk ba ku ji tsoron Allah ba. Allah bai sa muku hannu. Da ya zo ya fara muna maganganun jin daɗi da komai na Zamfara, za a ci gaba, za a yi komai, amma da sun ka koma kuɗin duniya, Allah ya ba su da dabararsu. Gashi na yanzu ko kuɗin kaka samu da ya ana takarar gwamna bi dan mutum ya kai ya samu kuɗi. Yanzu wayanda a ƙasan gwamnan sun yi gwamnatin yin abu.
Allah ya ƙwarai ko.
Kaga wanda a ƙasa ya yi gwamnati kuɗi.
Kaga akwai matsala ke.
Kaga akwai matsala. Let me cut it short for wancan question ɗin da ka tambaya. Shekara 8 da ta faru kahin Matawalle yanzu, Education system ɗinmu an haka shi.
Wannan gwamnati.
Healthcare system ɗinmu an ka kashe ta. Nothing was working jihar Zamfara, titi ɗaya aka yi. Sannan lokacin mun ka samu opportunity da za a yi building, mun yi gwamnan da yana da access, in ya kira CBN gwamna zai ɗauki waya. In ya kira GMD na NNPC zai ɗauki waya. Bai da sanke ga shugaban ƙasa. Amma mi wannan ta tasirantar mu jihar Zamfara?
Babu.
Ba wata economic sector da za su hito su ce mana sun yi building. Babu wani blueprint da sun ka bari na education. Bal ma Zamfara yanzu murna muka yi an biya WAEC. Shi a ci gaban jihar Zamfara da mun ka kai.
Biyan WAEC da NECO.
Biyan WAEC da NECO na gwamnati shi ya abun da aka watsawa ga Twitter da komi za kunya. Irin Kaduna na kallon mu, wai biyan WAEC muka murna. Irin Katsina na kallon mu, biyan WAEC muka murna. So duk wannan problem ɗin ya tattaru ne cikin shekara 8 ɗin nan na farko. Su kuma wa'yanga da sun ka zo, jarabawa ce Allah ya mun. Da Allah ya ba wa'yanga mulki, masu ƙarhi, masu iko, masu iyawa, sun ka saba ma Allah, sun ka ƙi bin Allah, sun ka matalakawa ƙarya, sun ka cuce su. Sai Allah ya kawo ƙasansu waɗanda ba su kai su ba, sai ya miƙa masu mulki. To yanzu unfortunately for mutanen jihar Zamfara, cluelessness ne ka mulkinsu. Me a cluelessness? Kwashi kwaram. Kwashi kwaram aka ce mashi da Hausa, ko kuma karabkiya. Gwamnatin karabkiya ce aka yi. Duk ba a tsara ta ba ga gwamnatin mu masa ta cikin lissahi, mu jaye ta cikin lissahi don babu Abin da aka yi baka ma san ta me za ka kalla.
Malami da zaka ji koyaushe su waɗanda ke kare gwamnatin, zaka ga suna ta ƙoƙarin cewa a tsarin da ya ɗauko akasin inda yana ga an gyara mana liaison office, image ɗinmu na Zamfara ya hita, gidan gwamnati ga yana an canza mashi fasali. Shine major argument da zaka ga suna yi. Sannan kuma zaka ko da yaushe suna magana sha'anin harkar tsaro ƙara yau da jiya.
To yanzu don Allah, ni wayan ga abubuwan duk ƙara bakanta mani rai suka yi saboda saboda Bakin cikin shine magana ta ta farko da na faɗa ma, ba cancantuwa aka zuwa a ɗauka ba a ba da shugabanci.
Ito ai abubuwan da kariyar da suka ba gwamnati suke nan.
Masu biye 'yan siyasar ga, in kuɗi ne kuka so, ai ga kayan azumin na an raba. Yanzu akwai wanda adda saura cikinsu ba su jin yunwa waɗanda an ka ba ita. To wannan ba shi a taimakon al'umma ba. Sannan magana wai ka zo ka ibi kuɗin jiha, sannan ka dawo kana watsa ma mutane kuɗi, mun zama kamar mabarata. Mahi yawa baka ganin laihin talakawa. Wallahi shugabanni masu dama su za su ji tsoron Allah. Talaka in yana jin yunwa ba ya da ya iya ko ɓaci ne kai ya bashi, shi dai ya ta ya ci abinci don ya samu ya rayu gobe. Haka Allah ya ɗan adam, dole sai ya ci abinci. To sai suna taking advantage in wannan. In ka diba gaba ɗaya Zamfara ba, nothing is working, babu fa abin da kai gwamna. Yanzu ni da kai nan muna laying problems in Zamfara. In ka zauna da gwamna, still abin da zai faɗa ma kenan, shi bai san inda matsalar ga take ba, ya ake ciki. Amma liaison office ne aka zo ana gyara. Fi sabilillahi, in kuɗin shi ne da ya yi business ya samu, yana kashin su da an ka kashe kuɗin jihar Zamfara. Ka ɗauki billions ka ce liaison office za ka gyara when you do not have back the education system da ka working, security kama you are not hold up, ya hohi controlling. Yanzu a samu matsala, kila a ce akwai hillanin da ya ka sulhu da su, ya kira su ha a yi sulhu bisa ga security forces ɗin shi. In ka tsaya waton ita Zamfara gan ma ka yi magana gwamnati inda mun ka ci sa'a. Allah mun sarki ya sa mutane masu tarbiyya da addini, sannan mu mun yadda da Najeriya, ba mu yadda da wace Najeriya. A irin wanga mulkin da aka ma Zamfara, in Imo aka yi ne da yanzu ta wace, ko Akwa Ibom aka yi ne da yanzu ta wace.
Me yasa ka ce haka?
Saboda ga mutanen da ana kai masu kuɗi, ana ba su tallafi, NDDC 300 400 billion naira zaka ji na Najeriya ta jefa masu ga accountinsu, amnesty program ɗinsu sai ka ji hundreds of billions ana tunkuɗa wasu, amma suka ƙona police station, suka attacking gidan gwamna, saboda su ba su son Najeriya, so suka su ita. To mu da Allah mun sarki ya samu son Najeriya, shi yasa duk aka muna gaba da kala ya zamanto cewa security forces ɗinmu da sarakunanmu da mutanenmu babu waɗanda adda martaba, wai sai barayin shanu. Yanzu yaushe ka taɓa sulhu? Yaushe ka taɓa sulhu da wanda shi ka azzaba ma mutane? Mutumin da baka san gidan shi ba, baka san inda yake ba, baka san shugaba ne ba, baka san waya ka biya ba, baka ma san taku ne ba. Sannan a ce wai duk fate ɗin tsaron mu gare su an ka ba da shi. Mu dai mu taru, tunda Allah mu sarki ya yi mu muna da hankali, muna da natsuwa, kuma mun san ya kamata mu roƙi Allah ya canza muna wanga al'amarin, Allah ya kawo muna mu ya sa muna hannu cikin wanga al'amarin, ya taimake mu ga ya ba mu da dabara. Amma babu gwamnatin da aka running jihar Zamfara. It is sad, I am sad to admit, babu gwamnatin da aka running jihar Zamfara. In kuma kai ka san gwamnatin yanzu gwamnatin da tsaya, gwamnatin da ba ta iya biya albashi.
Eh, to amma ai yanzu mai sauraron A an biya albashi.
Ta yaya an ka biya albashi?
To wannan
Gwamnatin da ba ta iya riƙe masarautunta, gwamnatin da ba ta iya riƙe makarantu. Wai ka san nawa allocation din makarantu jihar Zamfara? Wa'an su WATC da agare mu, wagga makarantar ta Kwatarkwashi ta mata, ka san nawa allocation din su ga shekara gaba ɗaya? Miliyan 5 da wani abu ne.
CA.
Gaba ɗaya miliyan 5 da wani abu ne, sai ya 300,000 kuɗin littafi ga student sun yi 5,000, 10,000. Sannan wai ku ce wai dai hauka wa'annan matan su taso su natsu, gada su bi shashanci, gada su yi kaza, gada ku yi kaza.
Cikin su ake son likitoci da nurse nurse.
Duk a cikin su aka son likitoci da nurse nurse. Ka san nawa kuɗin janareton gidan gwamnati? Mai kawai da juye na budget ɗin yayi na makaranta guda 15. Don haka janareto ya yi mutane daraja. Sannan wai ku ce wai gyara kuka son al'amarin ya tafi. Yanzu ofis ɗin mata gwamna nawa haka shi? Miliyan 130 ga shekara. Ofis ɗin deputy gwamna nawa aka tura mai? Miliyan 400. Government house kawai cikin budget ɗinmu na 140 something billion, 24 billion government house zai tahiya. 24 billion dalili. Kuma government house, mind you, daban yake da gwamnati da ofishin gwamna.
Ofishin Office of the Executive Governor.
Ofis ɗin gwamna biliyan 4. Duk tami ka canya biliyan 4 kai ɗaya ofishinka. Gidan gwamnatin ka da gaba ɗaya bai wuce mutum 50 ba ko wani abu, ya ce biliyan 24.
Ce biliyan 24.
In ka haɗa biliyan 30 aka magana.
Da na first lady da na deputy governor.
In ka haɗa biliyan 30 aka magana.
Kusan rabin kasafin kuɗin
Sannan wai ku ce wai jira kuka yi wai wani miracle ya faru sannan ku gyara Zamfara. Babu wani kwamishina da ya hito jihar Zamfara ya yi bayanin da ya shiga office policy ne daga faruwa. Komi ya kawo shi wurin, komi ya yi a cibin, komi zai yi.
Eh, Lamido, nan nake so mu tafi. Wai akwai masana ko kuma masu ruwa da tsaki wanda suke zargin cewa gwamnatin nan mai ci an kasa fahimtar alƙibla da ta dosa, musamman tsare-tsarenta na sha'anin tattalin arziki da kuma samar da kuɗaɗen shiga. Ana ganin cewa kusan kaura da kai ake yi. Unlike sauran jihohi irin Kaduna da zaka ga yau a Google in ka shiga kana iya fahimtar alƙibla da direction da suka dosa. Ga tsarin su, abin da ya jibanci sha'anin investment, abin da ya jibanci sha'anin tara kuɗaɗen shiga, abin da ya jibanci sha'anin kiran masu sanya. Amma in ka dubi Zamfara sai ka ga har yanzu babu wata alƙibla clearly wadda za a ce yau zuwa gobe ga inda ake son mu dire. Shin matsalar daga gwamnatin ne koko daga foundation ɗin da aka yi wa jihar ne?
Saboda gwamnatin ce babu. Yanzu in gida ka zo babu window cikin ɗakinka, makewayi ba a sa abun wanka ba, tsakar gida babu fulo da za a zauna, duk ƙasa ce. Mi za ka yi wa gidan? Kai matsayinka na mai tunani, in ka zo za ka yi fulo, za ka buɗe window ɗakin ka, don ɗaki bai zaunawa sai da window, makewayi dole duk abin da ya kaso za ka samu. To ita wa gwamnatin babu. Saboda an ta hankurin, an ka ce mutumin da bai yi kwana 100 ba za ku fara matsa mai. Mutumin da bai yi shekara guda ba za ku fara matsa mai. Mutumin da bai yi shekara 2 ba za ku matsa. Ga tana an zo, siyasa ta bullo. Mi an kai, mi an kai a cibin, mi aka yi haɗa mutane banda farfaganda? Saboda mu kana iya kallon 'yan siyasa ka ce mashi ka bashi buhun shinkafa. Kana iya kallon ɗan siyasa ka ce na ba da mota. Kana iya kallon ma wani wanda bai san me ake ciki ka ce ka mai liaison office. Mu baka kallon mu ka ce muna wai wagga gwamnatin wai ta yi wani aiki. It's sad don mun so ta yi.
Gaskiya.
Magana gada nake da ni da kai duk ba wai adawa bace da bakin ciki ko hasada wani. Ni nan mutane da yawa har abokaina da kamar bayanin cewa kila na matsa mawa gwamnatin kaza kaza, ai gwamnatin Dori ce ta samu matsala da komai. Ni wa gwamnatin wallahi kila babu wanda a cikin gwamnatin ma yanzu daga benefiting ga gwamnatin, ni da ni taimaki gwamnatin ta gehen ma da mutanen Zamfara ba su sani ba. Farkon hawanta, saboda gaba ɗaya Zamfara murna muka yi. Mun yi wahala ta shekara 8, an rasa gano inda an ka sha gaba. Amma mutanen Zamfara sun fara gwanda jiya da yau.
Subhanallah. To akwai masu ra'ayin cewa lokaci ya yi a kira economic summit, a zauna a yi baje koli na opportunities da muke da su da kuma su wane ne muke buƙata su shigo. Katsina sun yi, kuma mun ga irin abin da abun ya haifar. Ina ji Kaduna sun yi kusan karo biyu. Jihar Zamfara ga zinari, ga ƙasar noma, ga intellectuals muna da su, ga masana, babu abin da ba mu da. Amma har yanzu mun kasa tsayawa mu nuna ma duniya cewa ga opportunity da muke da shi kuma ga wanda muka buƙata su shigo. Shin kai kana ra'ayin a kira economic summit din?
Economic summit is very important ga system da ya working. Yanzu duk in mun ka taru kowa an ka zo an ka yi economic summit, let's say akwai government ma representatives. Su wane ne? Suwa za ku kira gwamnatin da ma zai understand the language ɗinka na economic summit? Wane ne?
Akwai kwamishinoni da masu riƙe da mukamin siyasa.
Suwa? Suwa?
Eh, to ai suna da yawa, su 21.
A ina so faɗa man su, ka kira sunan ma guda in ji in shi yana iya.
A to amma dai ina ganin duk wanda an kaba mukamin kwamishina ina ganin Eh, to alamido.
Da ni fa da kai ne muka magana. Zamfara ce kuma muka
Eh, amma kuma jama'a Zamfara na jinka. Yanzu so a yi magana cewa yanzu idan ka kira economic summit misali, no, ina so kai clearing wanga sentiment na yanzu wanda zai kalle ka a shirin nan.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Yanzu su jami'an gwamnati ma, kamar in ka dube na Katsina, ai ita gwamnatin ita ta shirya economic summit din, kuma aka kira masu ruwa da tsaki suka ba da shawarwari da mafita.
Yawwa.
So mu a Zamfara ta hima in ma to kana nufin ka ce muna gwamnati ba ta da masu iya shirya mata wanga economic summit din?
Wagga gwamnatin ba ta da. In tana da ta yi, ba ta da. Babu system ɗin da ka working jihar Zamfara, ina faɗa maka. Gaba ɗaya gwamnatin mu an mai da ita a taya isko gwamna a zuƙunne ƙasa. Kowa ya ɗan yi labari na CA ɗaya aka jira cikin gidan gwamnati, office office a ƙare a wuce. Sannan gwamnatin da ta wuce baya, kwamishinan da ya ka wata 6 bai zauna office ba. Kai, mu Zamfara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kwamishinan da ya kashe finance ta kahin wagga gwamnatin don bai zauna office ba. Ni akwai kuɗaɗen da muka biya ranar kawai na shiga mota ni tahi waccan gwamnatin, in shiga finance ɗin ni in ma je office ɗin commissioner in roƙe su don Allah a biya mu kuɗin mu, don sun yi wajen shekara 7 ko shekara 8 ba a biya mu kuɗin mu ba na wata kwangila da muke. Ko da ni tahi bakin gate ɗin ni na zo ni ce ma mai gadi ni wurin commissioner ne. Mai gadin dariya wallahi ya bushe man da ita.
Dariya?
Kwamishina haka bai da ai wata 6 bai shigo nan ba.
Ka ko ga sai yau nika baka labarin gabu. Wata 6 bai shigo. Sannan wai shine fa an ka tsaye mana takara jihar Zamfara. Kuma shine muka ihu muna alheri. Duk in ka jawo wanga abu, ni wa I believe ko je abin da na faɗa mutane, Allah maɗaukakin sarki yana azabtar da mu mutanen jihar Zamfara. Saboda daga saman mu har ƙasan mu ba mu juya mun ka diba abin da daidai ba. Misali me a daidai cikin ra'adi Allah marar sarki ka cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taɓa canza halin da al'umma take har sai al'umman nan ta canza wannan rayuwar da take. Ni Zamfara na ji tsoronta daga baya bancin sulhun ga da APC ta zo ta. Mutanen da aka tunanin za su tsaya matalakawa, za su tsaya saboda gaskiya. Daga ƙarshe sai ka ga ashe duk ba can aka nuhi ba. Gaba ɗaya ba wurin gaskiya an ka taya ba. Yanzu kwamishinan da an ka sa kwamishina finance bai tsaya ya yi aiki ne ba, wata 6 bai shiga ofis ba. Kuma an ka zo an ka tsayar da shi, shi zai yi gwamna jihar Zamfara. Kuma mutane kabi ne suna alheri ne. Yanzu gwamnatin da ta zo ta muna alƙawalin tsaro, ta muna alƙawalin zaman lahiya, ta muna alƙawalin taimakon mata, ta yi muna alƙawalin gyara wutar lantarki, ta yi muna alƙawalin gyaran ilimi. Wannan gwamnatin ta tsaya ga yin liaison office. Wannan gwamnatin ta tsaya ga soki burutsu. Ka rasa da ni da kai nan da hasso na cikin gwamnatin ba a san inda za a ba, kuma ba a san inda an ka hito ba, kuma su muka bi. In yanzu ya hito za ka ga an ɗaga mai hannu ana zuƙunni na tare da shi na nuna mai gaba ɗaya Zamfara lahiya lau take. Babu masarautar da za ka tai ka ga abu yana tahiya. This is discouraging. Gaba ɗaya cikin tashin hankali muke jihar Zamfara. Waɗanda a cikin mulki suna ɗan samun albashinsu da kuɗi su a kwanciyar hankali don su ba su cikin matsalar yunwa suka gani da wani abu. Amma waɗanda ba su ciki su suna cikin tashin hankali. Sannan an taɓa gwamnati da an ka killace ba ta gana al'ummar ta, ba ta jawabi da al'ummar ta. Kana gwamna, wai waɗanda ka yabon ka Facebook ko wani abu su kaka jira su baka labarin mi Zamfara take ciki. Sannan wagga gwamnatin kaka cewa ta zo ta yi economic summit. Ita wagga gwamnatin in za mu yi maganar ta, ka tambaye ni cewa ya siyasar su take tahiya. Don ita ɗaya sun ka mai da hankali gare ta. Amma ba nothing is working jihar
Za mu zo ga wannan. Za mu zo ga wannan, Lamido. A wata daga cikin ko kuma wasu daga cikin matsalolin da har wa yau al'ummar Zamfara an ka kasa kai ƙarshe shine baya dai ga gwamnatin nan ta kasa aiwatar da tsarin albashi na naira 30,000 mafi karanci. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohi waɗanda adda tarin kuɗaɗen gratuity na ma'aikatan da suka ajiye aiki sama ga naira biliyan 5 waɗanda ake bi bashi. Yanzu ma musibar da muke ciki, waiting period idan ka ajiye aiki ka rubuta da taya a Zamfara, gap ɗin na ajiye aiki da biyan ka benefit na aikin ka, waiting period ɗin ya gurgusa ya kusan kai shekara 7. Last da muka yi magana da executive secretary na pension, yana gaya muna da gwamna ya ba da miliyan 100 da ya saba basuwa, wanda kusan yanzu wata 6 ko 7 ba a ba da ba, za a yi amfani da wannan miliyan 100 a biya waɗanda ajiye aiki watan 4 shekara ta 2016 benefit ɗinsu. Muna 2021, mutane na ta ajiye aiki. Bisa ƙididdiga da nan zuwa Disamba duk wanda muka tsallako da shi daga jihar Sokoto ya ajiye aiki. Yanzu ana magana in ka rubuta da taya as permanent secretary, director, deputy director, za ka jira shekara 7 kamin layi ya kai gare ka a biya ka benefit ɗinka. Ka kai shekara 67 kenan. Sannan gratuitin nan kusan ina ganin ko wanga na wanga nan ranar jajibirin da an ka ɗage ta shekaran jiya da sai a ce ranar sallah, sannan pensioners na jihar Zamfara suka iya samun fansho, suka sai naman sallah suka abin nan. Wai kana ganin za mu iya ɗorewa a haka? Me ya kamata a yi gwamnati ta biya bashin gratuitin nan domin ma'aikatan nan da na ajiye aiki su samu sana'o'i, a rage wa mutane raɗaɗi na musibar da ake ciki?
To yanzu kaga maganar da dama ya kamata mu ya solution yake ma jihar Zamfara, ta ya za a samu sauƙi? Saboda da ni da kai da gwamnati da duk wanda a Zamfara ya ɗanɗana cewa ya san wanga abun bai ɗorewa. Sannan ya an ka ci gaba da haka, da ni da kai ba mu iya samun wurin ma mu zauna, don sai dai a kashe mu ko a sace mu ko mu maƙi shigowa waɗanda adda wani wuri da za su iya zuwa su laɓe su tai su laɓe. Economic summit ɗin da ka yi magana a yi, yanzu da a cewa ga gwamnatin za ta mai da hankali ta sa hikima cikin al'amarinta, gada ta biye ma 'yan siyasa. 'Yan siyasa suna kashe gaba ɗaya jihar Zamfara.
In ka ba ɗan siyasa kwangila, bai yanta yadda an ka ce a yi ta. Sannan ɗan siyasa in ka ba shi aiki, ganin ya kai entitlement gare ga wannan aiki. Su wa'yan da a saman gwamnati ba su iya faɗin wa magana. Ko ni nan political suicide ne wani zai gana yi, saboda siyasan nake ciki kuma ita ne hito. Amma matsalar da aka faruwa ita ta karguje Zamfara. So shi kuma gwamnan ba abun da ya understanding sai siyasa. Dan siyasa in ka kwashe duk kuɗinka ka bashi yanzu, gobe wasu ƙarin ya kaso, kuma in ka ba ka bashi ba zai je wurin wancan shi da zai karɓa. Don haka ya jaya hankali ne ga siyasa. Let's come back. Ka zauna saman tebur. Zamfara muna da expert kamar yadda ka faɗi, mutane da are intelligent, are eloquent, mutanen da sun yi yawo duniya gaba ɗaya, sun san mika faruwa. Sannan akwai gwamnatota da yawa jihar Zamfara that you can learn from. Yanzu Ɗan Kwambo, na yi imani abokin wanga gwamnan ne. Yanzu El-Rufa'i, na yi imani abokin wanga gwamnan ne. Go and learn from them. Ba illa ba ce. Annabi Musa alaihi salam ma Allah ya aike shi ya tai ya haɗu da wani bawa ne da ya ba ilimi, kuma Annabi Musa ya ƙaro ilimi wanda ya fahimci al'amuran da bai da fahimtar su. Kai ma don kana gwamna kana iya zuwa wurin waɗanda adda experience ɗin nan da wisdom ɗin nan, sai a zauna sai a yi learning. Haka a gwamnati shi yasa yake executive branch ne. Sai ya zamanto cewa kai ba ilimi gare ka ba na finance, sai ka jawo mai finance da accounting sai ya taimaka ma wurin waɗannan hulɗoɗin. Ba ilimi gare ka ba na education, sai ka jawo mai ilimin education wanda shi shekaru ne na duniya gaba ɗaya can yi. Zamfara noma an ka sani gare mu, sannan muna da mining. Yanzu ko approach ɗin da aka bi ma mining, zuwarinsu gaba ɗaya ya kashe abu, saboda kowa so ya kai ya kandame ya tattara shi ɗaya gada ma talaka su san inda ake. Gwamnati ba ta yiwuwa sai da kuɗi. Kullum abin da nika faɗa musu, gwamnati ba ta yiwuwa in ba haka ba za a yi reza anarchist. In ka kalla duniya, protest a America ya yi yawa saboda talaucin da a cikin talakawa America. In ka kalla Europe, kullum protest suka yi saboda akwai talakawa da ba su da abun yi, ba su da gidajen zama, bala'in duniya ya masu yawa. Dalilin da ya sa mutane ka shiru su bi gwamnati wa, saboda gwamnati na ba su tsaron rayuwa kuma tana ba su abinci. So duk gwamnati ta zama ba ta iya ba da tsaron rayuwa, ba ta ba da abinci, ba a mata tarbiyya, ba a mata ladabi. Na ga wani bidiyon gwamna ya taso yana cewa shi Allah ya ba mulki mutane su mai da'a. Har Allah an saba ma. Balantana kai don kana gwamna kai tunanin ba a saba ma, kuma balantana ma ba kai daidai ba. Allah da ba abba azzalumi ba, ta'ala Allah. Allah da abba mugu ba, ta'ala Allah. Allah da ka ba da abinci, ya ba da ruwa, ya ba da lahiya, an saba mai. Balantana kai da yanzu mutum in ya kalle ka ya san rayuwarka kafin ka zama gwamna yadda take. Yanzu kuma da kake gwamna ya fahimci yadda rayuwarka take. So mu jaye siyasa in ana son a ci gaba da jihar Zamfara.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. In muka dawo karo na biyu, za mu shiga cikin tattaunawa dambalwar siyasa. Muna karɓar bakuncin Abdulmalik Garba Gajam, Lamidon Sabon Gari, a cikin wannan tattaunawa da muke yi. Shin Lamidon Galadima ba ko Sabon Gari?
Lamidon Sabon Gari.
Lamidon Sabon Gari a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Abdulmalik Garba Gajam a cikin wannan shiri na musamman da muke na bukin zagayowar sallar Idi ta karama, wato ta shekara ta 2021. Alami da dukkanin wa'anga matsalolin da muka yi shinhiɗa, al'ummar Zamfara Ko kuma waɗanda suke da kishin ganin cewa jihar Zamfara ta samu sauyi, abinda suka yi zato, kamar yadda ka faɗa, gwamnatin nan ta zauna ta yi karatun ta natsu, a dawo a fuskanci matsalolin nan, kuma a ba masu dama da capacity damar su shigo domin a sauya al'amura tsari. Kwatsam sai aka ga kusan shi gwamnan ya raja a ga maganar canjin sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, wanda tun lokacin da aka ɗago maganar nan, in ka lura, hankalin gwamnati ka kama ya karkata ga sha'anin harkar siyasa. Su 'yan jam'iyyar APC, musamman tsohon gwamna, koyaushe ƙoƙarin buɗa mu gwamnati aiki suke yi, su jawo wata rikita-rikita ta siyasa wadda ita ma gwamnati hankalinta zai raja a can. Kuma ana ganin yana ɗaya daga cikin strategy da za su umarni da shi na hana shi ya yi abin da ya kamata, musamman la'akari da abin da ya faru da tsohon gwamna Mamuda a shekara ta 2011. Lokacin mun sanya da aka yi tun da canza sheka zuwa PDP, aka ta ƙoƙarin haddaso mai da wasu dambaloyi na siyasa wanda suka hana gwamnatin shi aiwatar da abubuwan da ya tsara. Wai ya kake kallon wannan yunkurin, ko me yasa kake ganin Matawalle ke son canza sheka zuwa jam'iyyar APC?
To, na farko shine tsohuwar gwamnati su ji tsoron Allah. In nace tsohuwar gwamnati, ina magana ga tsohon gwamna.
Lahina ne, tun da ba shi ya ce yana so gwamna ya shigo ba.
Leda naka so maka, ai zan kai ga magana shi gwamna.
Okay, to. Na.
Shekara guda da watanni an ka ɗauka ana muna yawon Supreme Court. Babu abin da ya ba wanda ya ƙaru da wannan abun sai dai ya cuci talakawan jihar Zamfara. Sannan yanzu an zo magana canza sheka. Shi yanzu wanga gwamna, kai da Allah ya ba mulki, ya kayan ma da mutanen da kai ka san in abakka ka kara da su babu inda zaka. Tun da har zaɓen ai ka samu ƙuri'a less than 30% of su ƙuri'ar da sun ka samu. Allah ya baka shugabanci. Mi an na komawa ka mai da hankali ga siyasa? Mu yanzu abin da wannan haka nunawa, ba talakawa a gaba ne ba, kai ne a gaba ne da kujera ta. Saboda dama lissafin Zamfara shi ne PDP ba ta iya cin gwamnati. Don haka sai gwamna kana sama ka koma APC ka samu mulki can wurin, tun da su mutanen jihar Zamfara dama ɗauka ɗaya aka yi a aza musu, ba bari aka yi su yi zaɓen su ba. Ka gane lissafin? Babu inda talakan jihar Zamfara zai karu ga wanga canza sheka ta gwamna.
Babu.
Ina in ka sani faɗa. Babu ta hanya guda da talakan Zamfara zai karu idan gwamna ya wanka.
To me yasa yake so ya bar PDP?
Power tussle ne.
Ko ana ko gani?
Tsoro ne. Ni ga abin da na gani tsoro ne.
Ana cewa gwamna na tsoro.
A to in ba tsoro ba ne ya tsaya.
To.
In ba tsoro ba ne ya tsaya. Saboda in ba tsoro ba, Allah bai mai da kai shugaba na kowa da kowa. Ya tsantsame ka. Allah duk tattara muna mutane da na wahalar da talakawan jihar Zamfara ya aje su fati guda su 11.
Aka yi musu knockout.
Gaba ɗaya ya zubar da su.
Mana bature aka musu knockout.
Gaba ɗaya. Allah wani shi in ya tashi yana yin al'amari na yadda ya ga dama kuma yadda zai taimaki talakawa ne. Billahi lazi, talakawan jihar Zamfara, ku riƙe Allah. Azabar da muke ciki mun riƙe waɗanda muka gani su ka iya muna, ba Allah ba. Sai Allah ya bamu da dubaran mu. Yanzu ba tsohon gwamna an ce ya raba abinci ba? Ya ishi abincin nan mutane masu zuwa kamar su mai sujada wurin kafa sun wadatu. In kai sujada wurin Allah bai wadatar da kai?
Zai wadatar.
Masu jiran Matawalle ya masu ya masun, har kwamishinoni yamma wasu sun gode. To mu talakawa sai mu ba Allahn da ka mai mulki, mu bi wanda an kama mulki. Kamar cikin suratu Yunus ne, Allah shi yasa Yunus gaggawa, in kuna gaggawa sai Allah ya azabtar da ku ya wahalar da ku. Annabi Yunus alaihi salam gaggawa yayi yabban mutane da sun ki imani, Allah ma ya jarraba ya fada cikin kihi, an kai da shi, sannan an ka musuluntan mai da mutane ne sun kabi shi. Bancin Allah ya nuna mai hikima hankuri. Nuhu alaihi salam labisa fi qaumi alfa sanatin illa 50 am, shekara 950 ya cikin mutane ne ba su yi imani da shi ba sai yan kaɗan. Yunus ɗan lokaci kaɗan sai ya je ya kasa, sai ya tahiya ta gaggawa ɗan adam. Cikin Yunus Allah mun zai ga cewa qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haqq qul illahu yahdi ila al-haqq afa man yahdi ila al-haqq ahaqqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kayfa tahkumun. Kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce masu, shin cikin mutanen da kuka shirka kuka jingina ma al'amuran ku akwai masu shiryawa zuwa ga gaskiya? To ka ba su ansa, ka ce Allah shi ka shiryawa zuwa ga gaskiya. Shin wanda ka shiryawa zuwa ga gaskiya ga wanda ka bada arziki shi ya cancanta da abi, ko wanda shi bai ma iya makai nai Sai an mai.
sai an mashi?
Ya ce me yasa kuka wanga mummunan hukunci, mummunan zato ga Allah marar sarki? Gwamna bai iya ma arziki, gwamna bai iya talauta ka, sai Allah.
Wanga fati da gwamna kaso ya bari alamu ne na talakawa su fahimci bai tare da su. Babu talakan Zamfara da kason gwamna ya wanka. Ko 'yan fati ne saboda suna biyatai ne baya da sun ka iya an ce can an kai sai a yi can. An ce can in kuma talauci suka gudu, wallahi Allah ya fara aza musu talauci kenan har su koma mai. Saboda shi ɗaya ka ba da arziki. Kuma yadda ya ga dama yake in kun ka ji tsoron wani wai wanda Allah ya ɗauki mulki ya bashi. Yanzu lokacin defense minister ne. Yana iya karawa da defense minister lokacin. A bashi su yi daga. Kamar yanzu ya ka alfahari gwamnati gare da kuɗi. Defense minister shi a riƙe da sojojin gaba ɗaya. Sannan ga kuɗi wuri ne. Sannan Abdulaziz Yari chairman governors forum.
Tun da kasafin kuɗin da ake bashi Ya kai na shekara 5.
500 billion. 500 billion. Sannan Abdulaziz Yari gwamnan Zamfara State kuma chairman governors forum.
Gwamnan gwamnoni.
Malam Wakala da Fiti gwamna. Sanata Marafa downstream chair committee chairman.
Tsohon ED.
Ga Dauda Lawan. Ga Jaji chairing committee na security yake lokacin.
Ga Abu Magaji.
Ga Abu Magaji retired permanent secretary na works. Ya yi ba da kwangilolin miliyan 500 400. Amma duk Allah ya kakkamto ma wa'yanga. Ya jirkice masu cikin kwando saboda duk ba don talaka aka yi ba. Allah ya ɗauko ka ka zama sabuwar huskar jihar Zamfara. Amma yanzu watsa ma mutanen jihar Zamfara ƙasa kake ga ido. In mun ka hito mun ka yi magana, mu 'yan adawa ne, 'yan baƙin ciki ne, 'yan hassada ne, marasa kunya ne. Wai hajjiwa mu aka yi bamu da kosisi. Ba mu iya jayayya da gwamnati. Duk an mance Allah ka yi, mu jaya siyasa.
Na san zan iya tuna wata hira da ni da kai ta farko ma wani kira ne ya ce amma ina ganin wanga yaron bai da hankali ko. Ya ce ya kusan me a gwamna.
Na san me a gwamna. So yanzu wankan da gwamna zai yi, wannan abun yana burge 'yan siyasa. Saboda in ba a yin shi, 'yan siyasa ba za su samu kuɗi ba. Wasu ba za su samu mahita ba. 'Yan APC da azzauna ba su da abun yi, za su yi abun yi in gwamna ya wanka. Wasu 'yan PDP su kuma za su rasa abun da za su yi. So siyasa ce, tosun ne na siyasa. Amma yanzu wankan gwamna mi zai kawo wa ga 'yan security jihar Zamfara? Kana ganin zai kawo sauƙi?
Babu.
Wankan gwamna kana ganin zai gyara mana education? Wankan gwamna kana ganin zai gyara mana healthcare? Wankan gwamna kana ganin zai kawo mu jihar Zamfara kuɗi? Wankan gwamna kana ganin zai gyara mana kasuwannin mu? To me yasa gwamna zai wanka?
Eh to ai mu yanzu abin da bamu fahimta ba shine shin manuhohin jam'iyyar PDP ba su yi daidai da al'ummar jihar Zamfara ba, ko kuma a'a yana so ya shiga jam'iyyar APC ne kai ga naka hasashe domin ya kauce ma zazzafa adawar da zai huskanta ga waɗanga 'yan takwas ɗin ko 'yan tara yanzu?
To ni yanzu kaga ni ganawa ban sanan ma jihar Zamfara ba, ban san ban shiga zuciyar gwamnan ba. Ni dai ga lissahi na na siyasa yana jin tsoro bai da base ga jam'iyyar PDP. If there is anything da mai hankali zai fahimta tun wurin zaɓen Bakura, za ka gano 'yan har kana saman gwamnati sai ka yi wannan dagiyar da wannan darun sannan a tai Bakura a samu state assembly. Tun nan wannan alamu ne da za ka ga cewa ga gwamnatin ba ta da base. Kuma in ba su yi gyara ba, ni ka san kullum bakin ciki na gwanda a ce gwanda yau da jiya.
Da a ce gwanda jiya da yau.
Sannan ban son jiyan nan ta dawo don ba mu ji daɗin ta ba. Duk matsalar da Zamfara take, uwayenmu ne, amma wallahi duk matsalar da Zamfara take ciki, wallahi jiyan nan ta kirkiran mata ita. Shi kuma wanga da ya zo ya gyara al'amarin gaba ɗaya, abun ya taɓarɓare. Wai ba nan muka magana da kai ba ta policies mu ga yadda za a ci gaba da ja. Yanzu da ni da kai nan duk ma mun gaji da wanga jawabi, saboda in muka zauna majalisa shi za mu yi anjima, gata shi za mu yi, citta shi za mu yi, ba a san inda an kanuwa ba.
Talaka Zamfara frustration ya mai shi ba magana policy yake ba.
Talakan Zamfara A to shi talakan Zamfara ma ta abashi da rayuwa ta yake.
Magana me ya gani ne yanzu.
Yanzu ƙaura yara matasa ba su iya kwana sai suna da ɗan makaminsu da za su kare kansu. Ƙaura Zurmi ko cikin azumin ga kayan azumin ga an ta kai musu hormaki. Wai haka za mu ci gaba? Yanzu Gusau ana iya shiga gidanka a ɗauke ka fi sabilillahi. Kuma maganganu ne hada ba mu iya yi, kowa tsoron ta kai ne yake.
To yanzu Lamido, PDP nan ta rabu gida biyu. Zargin da muke yi shine kamar ana takun saƙa tsakanin gwamna da mataimakin gwamna, musamman tun lokacin da aka fara yunkurin canjin shekar nan. Ana zargi ko kuma a raɗe raɗe yawa cewa shi mataimakin gwamna bai tare da wannan matsaya ta gwamna ta canza sheka, kuma kamar ya kingishe kafa ya ce shi gaskiya ba zai shiga jam'iyyar APC ba, in har gwamna zai shiga shi yana nan. To ana ganin wannan abun ya jawo takun saƙa. Kwatsam kuma sai ga an yi sabuwar PDP, sun buɗe headquarter, sun yi shugabanni, har sun kori shugaban jam'iyyar PDP Tukur Dan Fulani.
To.
Yanzu ta rabu gida biyu. Wannan abun wani irin rudani zai koma iya jawowa, ko kuma wace irin Al'amur wani irin abu zai iya haifarwa wajen jawo ma al'ummar Zamfara jakka baya? Domin har yanzu gwamnan dai ne, ko ya ma canza shawara na rashin canza sheka zuwa APC, akwai matsalar cikin gida. Yanzu an raba mai jam'iyyar biyu, ta rabu gida biyu, shugabannin jam'iyya biyu, headquarter jam'iyya biyu, duka ta PDP.
Kaga waton lokacin siyasa bai yi ba da za mu mai da hankali ga siyasa. Yanzu kaga shi ya jawo maka ne wanga. Sannan gwamnati har yanzu da shaful akai. In yau ka ji wanganan, gobe ka ji wanganan, jibi ka ji wanganan. Shekara guda da 'yan watanni ta rage musu. Sannan yanzu wanga tussle din, ni ban cika son yin maganar siyasa ba.
Yana da kyau, saboda yanzu muna kallon illar da ta haifar muna ga lalacewa al'amura jihar Zamfara.
Saboda ni na yi imani da Allah, babu wanda nika tsoro sai Allah. Don haka kuma duk inda gaskiya ta hito, ina roƙon Allah ya bani ikon haɗinta. Yanzu shi deputy gwamna miya unhani ne? Ai matashi ne dan uwan, ba mu yi murna ba an ba matashi deputy gwamna. Miya unhani ne? Miyan ma jihar Zamfara na position ɗin shi? Question.
To.
Miyan ma jihar Zamfara na position ɗin shi na deputy gwamna?
To dama deputy ai kusan a ce abinda Bahaushe ka cewa safiya ta ci sai abinda an ka ce. Magana ta gaskiya, in ga gwamna baka magana deputy.
Ba magana.
Misali.
A'a, ai yanzu da hashi zai yi dagiya, kila gwamna ya ce yayi can, shi ya ce bai yi. Miyan ma jihar Zamfara, sannan wane base gare shi? Sannan mu wane alfahari za mu yi na ni ina matashi yanzu na hito jihar Zamfara, sai in ce kun gama hadi da an ka bashi deputy gwamna, ga abun da ya yi. Misali kenan, mu matasa in mun ka samu dama za mu iya yin daidai. Kaga alamun shawarar ƙwarai ma ya bayar, ko ofis ɗi ne kaga alamun ya yi maintaining. Haka aka gwamnati. Wasu labaran ma in ka ji suna hitowa, suna da unhani ne?
Ba su da wallahi.
Ba su da unhani. Wasu labaran ba kama yan haɗin su don ɗan uwanka ne. Ka gane, ɗan uwanka ne matashi da komi, amma a ce matashi yana deputy gwamna jihar Zamfara, babu matasan jihar Zamfara ko cikin 'yan siyasa su da za su hito su buga gaba su ce suna tare da shi ko suna bayani. Kana ce mani ko cikin albashi ne bai iya taimaka ma wani gehen sector education? Sannan mutane da adda tarihin capacity su ma jihar Zamfara, Mahadi ina abbe iya shiga duniya? Sannan ana yunwa kuɗi jihar Zamfara, kuma kana cikin gwamnati, babu blueprint ɗinka da za mu iya gani ga gwamnati. Ai it's sad. Ni abokina ne kuma yayan abokina ne, har maganar siyasa muna yi da shi. Ni ka in ɓangare in hitowa ta siyasa ta, saboda ni I am not after wai sai ma na yi mulki. Ni I am after ko Allah ya amfani da ni ya buɗe hanya, in ni ya nuhu in kai in taimaki al'umma ta, don ni ma shugabanni sun taimaki mahaiwana. Sai Allah ya jagoranci, in Allah bai nuhi ni in kai ba, amma in buɗe ma matasan jihar Zamfara hanya da kowa ba wai baya muke ba, don muna matasa, kowa na iya zuwa ya yi challenging kuma ya kai ya samu nasara. Amma mi ya tsina na muna? Ka gane, da hawan zai zuwa to ya yi jayayyar da gwamna, gwamna ma misali ya yi wankan ya tafi, to ya tsaya PDP mi zai mata? Suna iya tsina na PDP wani abu ba su yi ba da dadewa. Wasu ma ga philosophy, wasu perception ɗinsu wajen ma Zamfara matsalar da ake ciki in ba tun asali yan PDP ba. A'a, wajen masu an yi shekara ta tenure ta guda huɗu ta shugaban ƙasa, su aka ministoci jihar Zamfara?
Su ne.
Amma sa ana minista jihar Zamfara? An sa ana minista jihar Zamfara? Wa'annan ma'aikata gare mu na wa'annan shekarun da an ka zaɓi ministoci. So ita magana siyasa ban ma cika son ta ba, saboda za a kai ka rungumo ga baki ɗaya har duk Zamfara a ganta gaba ɗaya ga kwai. Ka gane lissafi? Saboda it's quite unfortunate, jihar Zamfara, we are left behind when it comes to civil service.
Komi wallahi.
Kuma gaba ɗaya Zamfara ga PDP was in control, amma me an kai? Shi yasa ma ni'ima ma ce da Allah ya kawo gwamnatin matashin 1999, saboda da ya zo sai ya jawo ɗiyan talakawa da komi sai sun kai kuɗi. Unfortunately, matsalar da Zamfara ka shiga yanzu, waɗanda an ka ɗauko ba kowa ba, an ka taimaka masu sun ka kai, yanzu so suka su mai da kowa ba kowa ba, su ɗaya a wasu. Na farko. Na biyu, ba su valuing intelligence da intellect, ba su valuing ideas. In ka zo kana wata magana za ka yi wannan ya cika turanci ko ya cika kai kuja.
Ko kuma mafarki ne.
wannan shegen yaro in kun ka kuskura Ya samu dama duk sai ya ce ba mu iya ba. Wa'an ga abun biyu suna kashe Zamfara. Sannan duk abun da an kai shekara 20 ana yi ya isa ya kashe mu. Wallahi Allah ma a riƙe da mu Zamfara. Sannan mun guji Allah. Da da Allah muka alfahari, amma mun guji Allah. Misalin gudun Allah, bari in baka misali. Shari'a biyu an kai 2017, 2018. An kai shari'a jiha Qur'anai cikin masai, an kai shari'a siyasa. Ta jiha Qur'anai cikin masai, ka san inda take? Kai ka san inda take? Duk ba mu san inda an ka tsaya ba ko? To ta shari'a siyasa fa?
Ba sai da aka ta Supreme Court ba? To mi mun ka nuna ma Allah? Mun zaɓi duniya, littahi ne mu ba gaban mu yake ba. Sannan muka tunana Allah ya ƙyale mu. Sannan wallahi rayuwar mumini guda ta hi Ka'aba girma wurin Allah maɗaukakin sarki. Mumini nawa aka kashewa jihar Zamfara? Sannan wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron hitinat da ba waɗanda na yi zalunci cikin ku ɗai za ta shafa ba. Yanzu wanga gwamnan da ni da kai duk muna da yaƙinin ya zo da nuhin alheri. Ina alherin yake? Shi ake kaga wani alheri na hitowa cikinta? Alhaji, Allah mun ka bari. Yanzu a ciyarwar da aka yi ta azumi, almajirai da marayu da mata za su samu abinci su ci. An yi ta. To yanzu gwamnan da ya raba kaya ta kacici kacici, baka cewa bai da nuhin alheri ga mutane. Don komi ne kana iya can kai don siyasa kaka ce yayi wani alheri, bai kamata a ce yayi haka nan ba. Amma duk mutumin da zai iya ba da mota da Makka da NAPEP da abubuwa ga waɗanda kawai tambaya an ka masu sun ka ansa, baka cewa ga zuciya ta bai da son wannan ciyarwa da talaka. Amma me yasa ba ai ba?
To, masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta na gizo ta Thunder Blowers, kuma muna karɓar bakuncin a Honorable Abdulmalik Garba Gajam a cikin wannan shiri namu na musamman na bikin barka da sallah. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Bakon mu a yau Abdulmalik Garba Gajam, a matashin ɗan siyasa wanda ke da ƙuduri na takarar gwamna na jihar Zamfara a zaɓen da muke tinkara a gaba na shekara ta 2023. Honorable, yanzu idan ka zo mu dawo ga matsalar sha'anin harkar tsaro. Ina ji dukkanin hirarrakin da muka yi dai mun sha jefa maka tambayoyi kuma kakan ɗan ba da iya ta ga fahimta. Matsalar tsaron nan, al'amarin nan kullum gaba gaba yake yi. Kuɗi ake investing, strategy ake ikirarin ana ta canzawa, amma al'amuran nan sun yi. A yanzu idan ka ɗauki arewacin Najeriya, kusan in ce babu jihar da take safe. Mu dawo Zamfara, al'amuran nan sulhu ake yi, yan bindigar nan aji bindiga suke yi, kwatsam daji suke komawa. Recently wannan bawan Allah Auwalu Dauda da aka kashe ya sulhu da gwamnatin jihar Zamfara. Kowa ya sani gwamnati ikirarin ta gaya mutane cewa Auwalu Dauda ya aje makami ya karɓi sulhu. Sai ga Auwalu Dauda kuma ya koma daji ya ci gaba da abin da ke, har an ba da labarin cewa an kashe shi. Wai kai kana da ra'ayin a ci gaba da wannan sulhun da ake yi? Abun nan an yi shi shekara 2, har yanzu bai result guda yake ba da. Shin za mu ci gaba da yin abu guda ne?
To yau zan faɗi maganar da ni ban taɓa faɗi ba.
To.
Lokacin da gwamnatin ga ta zo, akwai mutanen cikin gwamnatin ma da abokaina, waɗanda abokan gwamnati na zauna da su na tsare-tsare, har suna na sai da nace ban ma son ita. Akwai shawarar da na ba gwamna, kuma wallahi na san ya ji ta. Don turu inda ma shawarar ta ina faɗa maka wanga ba a yi kwana 150 yana cikin gwamnati. Ni ce harkar tsaro, saboda zan faɗi maganganu masu zafi, shi yasa na fi son laying wanga foundation don a san cewa ba adawa ba ce ko ba rashin girmamawa ba. Yanzu wanda ya ta yayi extending jawabi ga shawara ya mace a ɓoye mai suna ne gada a faɗi ni kawai dai a ɗauki shawarar a yi amfani da ita. Nace ya zo cikin gwamnati, muna da boda da Katsina, muna da boda da Sokoto, kuma dajin yana da yawa.
So baya da za a yi Zamfara ɗaya ta kiyaye harkar tsaronta in ba ta haɗa da wayancan kuɗi. Sai ni ce to, abun da gwamna zai yanzu, kuna buƙatar kuɗi ku yi fighting insurgency. In babu kuɗi ba ku iya fighting ku. Ni ce amma in an ka haɗo gwamna uku, gwamna Matawalle ya tura ma Aminu Waziri takarda, ya tura ma Masari takarda.
Duka Matawallen Matawallen ne.
Sai su zo da reps ɗinsu da senators ɗinsu. Rep tara kenan, sanata tara kenan, Rep 21 kenan.
Sanata tara.
In kun ka ɗauko su, sai a hitar da blueprint. Zamfara da Sokoto da Kebbi ga 100 kilometers wide na ƙauyensu, suna buƙatan barrier. Barrier na daga masu shigowa daga wasu ƙasashe su shigo mana kasu garuruwan mu suna mana ta'addanci, ko in mun kora su bi ta can su hita. So muna buƙatar barrier. Barrier, it might be physical one, tana iya yiwuwa census ne za a sa, tana iya yiwuwa unit unit ne za a sa na checkpoint da komai na barrier nan tamu. Sannan recruitment policy zai zo, kowace local government da bakin border nan da aka samu matsala, ku ɗauki yaron ta akalla 5,000 waɗanda matasa ne da za ku ba training na Air Force. Ba Air Force za a ɗauke su aiki ba, amma sai a ba su training ɗin police da Air Force har da immigration, saboda it will deal with abubuwan da za su shigo. Saboda yanzu in kana da ɓera cikin ɗakin ka, ga kusurwarsu da suka shigo, amma kullum kana sa magani, maganin na jayewa, za su ƙara shigowa, amma sai ka kulle kusurwa. That is the first strategy da zan yanzu ɗan reps 21, sanata tara, gwamna uku sun ka samu defense minister lokacin Mansur da Alimani da so ba Mansur da Alimani.
Magashi.
Magashi ne time ɗin da komai. Idan kun ka je kun ka same su, sannan ga su Buratai ga duk kun ka zauna da su. Defense budget is 500 billion above. Ana hitar da kuɗi har na hauka. Waɗanda states ɗin nan ma shugaban ƙasa ya hito, za ku sourcing 100 billion at minimum na wannan security nan. Yanzu mun kuka yi a ciwo gwamna ya creating yanzu EU da akwai European Union, ita ta ƙara ma Euro ƙarfi.
Ƙwarai ku.
NATO ally da akwai sai ya ƙara musu ƙarfin sojoji.
Ƙwarai.
To yanzu ka yi imagining an buɗe wani sabon Zamfara, Sokoto, Katsina coalition na targeting insecurity. Yanzu ƙarfi ya yi, sannan shi wani gwamnan zai ma ɗauki girma don shi an na farkon da ya assasa, kuma shi an da blueprint.
Gaskiya.
Ya zama har da ambassador suna da Sokoto ta kawo representatives kamar guda biyar, Zamfara ta baya, Katsina ta baya. Waɗanda kuɗin sai a yi breaking down, yanzu za a kashe su cikin ideas masu kyau. Yanzu kun kulle hanyar boda, kun yi employing yara da za su yi wanga abu. Sannan su kuma hilanin gayu duba dealing ɓarawo, sai ka yi dealing da baban ɓarawo, don ko ɓarawo yana sauraron baba ne.
A ƙwarai ku.
In boka ne, in ɓarawo ne, yana tsoron malami ne. Najeriya muna da ardo ardo ba su da iyaka, kuma duk ardos ɗin sun san juna, saboda garin nace ba wurin zama gare ba. Amma in kan nemo ardo Yola yanzu, shugaban Hillani na Yola ya san waɗanda zai kira nan Zamfara a haɗa shi da ɗiyan nan da sun ka lalace sun ka zama bandits. In ka kira na Yobe, ka kira wani Gombe, ka kira wani Sokoto da nan Zamfara, sun san su, ɗiyan su ne. To na ba ku ultimatum 2 months, ku zauna da yaran, ku yi sulhu da su. Duk inda dawa take, zan yi masallaci, zan yi masu makaranta, kuma zan ba kowa shanuwa guda guda ya ci gaba da rayuwa ta a wanga abu. Kaga ka kulle boda, ka haɗo coalition, yanzu kuna da kuɗi. Sannan in za a haɗo sojojin Sokoto da Kebbi da Sokoto da Katsina da Zamfara, za su yaƙi wa'in mutanen nan take za a yi ƙari. Sannan kuma ba sulhu ka so ba, ka kira uwayensu, ka ba su ultimatum na 2 months. Idan ba su yi ba, to ni zan ɗauki tsatsauran mataki. Ka gane misali? Sannan thirdly, sai ka zo ka ce to, mobility na mutanen ga mashin mashin suka hawa, na kashe mashin. Sai ka zo sai a ce ba akwai yan kabu kabu ba, ka hana musu cin abinci. Ko ya hankuri wata 6 na sa ku cikin program ɗin zasu. Duk sati kai in kana kabu kabu sai ka aishi ₦1,000 ko 2,000. Gaba ɗayan kabu kabun Zamfara ba su kai 5,000 ba. In ka fara kuɗin miliyan 10 ce ga wata. Sun yi hankuri, kayan subsidizing saboda a gyara wata matsala. Dealers ɗin mashin ma gakka ce ka cuce su. Ɗan ba su SA ɗan kaɗan ka riƙe su na wata 6 ko shekara guda, mashin ɗin ma an ba sayarwa. Ba a sayar da mashin jihar Zamfara. Ba a hawan mashin jihar Zamfara. Yanzu baka kare su ba.
Babu mobility. To fourth, sai ka sa checkpoint na garuruwan. Kuna da humanitarian minister, kun yi capitalizing on wannan. Ba ta yiwuwa kana gwamna kana buƙatar kuɗi, kuna da minister of humanitarian garin ku, ka kasa da ɗatta. Ka kasa Zulum Maiduguri yake. Ka san iyakar taimakon da an kamai an ka agaza mai ta yayi abubuwa. Sai ka ce to displace mutanen ƙauyukan da waɗanda ba camp ma zan yi na hilla saboda an kasa bambancewa. Yanzu ba misali sai a ce yan sa kai suna kashe hilla ne ba suka je kasuwa, sai ka yi camp ɗin mutum 10,000 ko 20,000 wanda federal ministry humanitarian za ta zo ta maku shi kun kai request. Sai ka ce ga abin da aka so, sai ka yi kururuwa. Duk bahillacin da yake cikin ƙauyen nan ba ka ba su wata 2 ba. Idan wata 2 ta yi ba su gyara ba, sun ka ba abin da suka yi, to duk bahillacin da a cikin ƙauyen nan ya hito ga camp in ɗan arziki ne. Wanda bai hito ba shi kuma za mu yaƙe shi. Tun da ai da ka ga bahillace ka san shi, in ka ga bahaushe ka san shi. So waɗannan ku ku hito duk mutanen arziki da wa'anga su wa'anga muna son su ɗayan mu ne. Cuta da gwamnatota ka yi da zalunci yasa sun ka ɓangare sun ka bi ga hali. To yanzu su zo za a sulhunta, ga uwayensu mun kawo. Alhamdulillah. Ga uwayensu mun kira su masu sulhu. Waɗanda sun ka jin magana uwayensu cikin su sai mu yaƙe su. Kuma ka kulle da kai yanzu sabon abu bai shigowa, ka hana musu mobility su, sannan ka hito da waɗanda hilla ne. Sai ka yi strategizing sannan aka face. To wanda lissafi wallahi shekara guda da watanni da na wuce, wallahi na ba gwamnati.
Kuma kana da yaƙini?
Kuma ina da yaƙinin wallahi ya kai mashi, don ban so in iya ƙara buɗe maganar ni. Amma in yanzu wani ya taso kila ɗan cakwaɗan siyasa ko shi wanda ya yi kari, to sai in fitar da magana. Ka gane misali? So in ni maganar wai gyara da insecurity ba ka ga ko ga lokacin ban ma yi declaring zai takara da ɗan nika ne da za a taimaka a taimaki gwamnati. So amma yanzu wanga abun da yake na tsaro ba mutane ya san Allah ya isa ma daga zuwa gare. Don duk wanda an ka kashe da maganar sulhu, an yi sulhu kuma a zo a kashe su bancin sun aje makamin su, yana tunanin wannan haƙƙin yana iya yi da shi wani abu ran Ubangiji. Sannan duk duniya ina ya ga aka sulhu da 'yan ta'adda? Duk duniya ya faɗa ma. Wai sai mutum abu gara zube kai yanzu da ni da kai duk mun sani duniya faɗa man wanda ka sulhu da 'yan ta'adda.
Hujjar da za ka ji su jami'an gwamnatin sun zo ko a nan ɗakin shine ba taɓa gama yaƙi makami da makami ba teburin sulhu haƙiƙa da shi.
Yawwa, to amma sai ka zama samna cikin sulhu, sai ka zama sakare. Don yanzu gwamnatin ba a sakariya. Wallahi tallahi wa'anda ɓarayin shanu suka mulki.
A su ga mulki.
So nawa ka ji bidiyo ka ji audio gwamna na roƙon su? Wa gwamna ka roƙo? Tsohon gwamna ya zo ya yi taro, gwamna ya gudu gaba ya ce sai na zo da kaina na kama ka in ka ƙara. To su ɓarayin ba a ce musu sai an zo an kama su. Billahi lazi banditiri ka mulkin jihar Zamfara. Ba na ce ne gwamna na da sa hannu ko wani abu bai san yadda zai kawo matsalar wanda tsaro ba, ko ba a shugabanci haka. Ba a taɓa shugabanci mutum ya zama ya lankwashe ya zama sallah gaban ɗan iska ba. Sai da siyasa kake da ƙwari, sai da siyasa kake da iko, kake da mulki da izza, ko ɗan wa kake kan mu sai mun gyara ma zama, ko sai mun kama kan mu adda mulki. Amma kana can kana da ɗan a can rawa ma asiri, ɓarawo kaka da ɗaya rawa ma asiri, wallahi sai dai ya tura mashi. Sannan ya zama to cewa ɓarayi an yi sauraron su bisa ga shugabanninmu. Babu sarki guda da aka saurari magana ta ko shawara ta. In ma sarki ya yi magana wai zaki ne za a yi, ka zo ka bata mana sulhu. Mutane aka kashewa kamar wallahi Allah bai taɓa ƙyale shugabancin da ya yi tsaye ana kashe mutane. Na riƙe da Allah da ƴan uwansu ne aka kashewa, wallahi tallahi sai sun ɗauki mataki. Ba na aka kai ma gwamna a take ba.
Duk
Duk gwamnati ba su tashi ba. Wai ita rayuwar talaka ita an banza. Wallahi talakawa da yawa sun himo na Allah. Kuma wallahi ga Allah waliyai ne. Kuma ana kashe su kuma kun yi shiru ku da Allah ya ba mulki. Muhammadoci na Congo mu shiga gidaje da wuta ba ta ɗaukewa, AC muka sha, abincin gidanmu sai ya ishe mu har mun yi kyauta da shi. Sannan mu ce wai mu musulmai ne kusa muke ga Ubangiji, neman taimakon Ubangiji muka yi. Annabi Yunus alaihi salam da ya ba al'umma ta da Allah ya jarrabe shi kihi ya haɗe shi, da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fahimtar yayi yayi zalunci.
Ya ce Allah na yi zalunci, ka yahe ni. Sai Allah ya hitar da shi ya bashi magani. Ka san da Allah ya koma garin su ne Allah ya mai sai ya musuluntan mai da kahiri 100,000 har da ɗari. Barayin sun kai 100,000. Billahi lazi in gwamnati tabbar cutar al'umma, tabbar cuta cikin kuɗin albashin jihar Zamfara, tabbar inflating kuɗin kwangila, tabbar zalunci da ha'inci, sun ka ji tsoron Allah, wallahi tallahi Allah zai dawwamar mana da aminci da tsaro na jihar Zamfara. Zukatan barayi tsakanin tasarrufin yatsun Ubangiji suke. Wallahi Allah yana iya shiryar da su yanzu ga da muka magana ga gaba ɗansu. Ba abun da ya fi ƙarfin Allah. Ku kuma ku ji tsoron Allah ya kasu. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kun ka ji tsoron Allah sai Allah ya ba ku mahita. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda sun kai tsoro saboda tabbatar da maganar mu, tabbatar da gaskiya, sai mu shiryar da su hanyar mu. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. In kun ka taimaka wurin hanyar Allah sai Allah ya dawwamar da ku. Allah ya hana mu ga duk wanda kwashi da kwaran na wanka, wanga APC, wanga PDP. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Duk ku yi jayayya, kada ku fara kera juna, ku zama ƴan uwan juna, sai Allah ya ba ku yi haƙuri, sai Allah ya taimake ku. Amma ka ɓangare waɗanda su 11 da a can faɗa suka yi da juna, kai gwamna faɗa kake da kowa, sannan kuɗaɗen al'ummar ga an rasa inda suka zuwa. Rigunan ku sun canza tun da kun kawo mulki, takalmin ku sun canza tun da kun kawo mulki, motocin ku sun canza tun da an kawo mulki, amma mutanen jihar Zamfara sai talakawa suna ƙara komawa. Yaran jihar Zamfara sai kama su akai, yaran mu kun kashe su, kun mai da su ɗan bawaran da siyasa. Ɗiyan ku ina suke cikin siyasa wai? Ina ɗiyan su suke cikin siyasa? In ba da SA alheri ne, kai duk matashin jihar Zamfara ka san mutum wanda ya fi son ɗaya ne da kai. Ina suke ga SA? Wa ka taɓa jin ya ba ɗan ɗane SA yana wannan? In shi ya alheri ba ɗaya za su kusan ya alheri yaran ku su yi tarbiyya su tai makaranta. Ko zaki ya ga ɗan ɗane ya yi yana iya bashi kashi wallahi. Amma ku aka so ku yi zage-zage. Rayuwarsu ta canza, rayuwar talaka kashe su akai. Wallahi ba mu da bambanci ga talaka, kullukum li adam wa adam min turab. In kana ganin bahillata an kashe mata miji da ɗiyanta sun zo suna nan wani wanga refugee camp ɗin da suke yanzu, ko kuma kana ganin an kashe wani mutum zulmi wai ba kowa yake ba, don kana cikin guso kana sa wata riga ta banza, kana hawo wata motar banza yana ganin kafi wannan, wallahi baka yi shi ba. Dukkan mu daga adam muke, sannan adam daga ƙasa yake. Ga Allah ba mu da bambanci. Mu duniyar gaba ɗaya duk da kuɗin da kyalkyalin ba ta yi girman mushe ba wurin Allah. Shi yasa Allah ka iya ba kahiri dukiya, ya ba kahiri mulki. Ba Allah na son ka ya baka mulki ba. Kullum sai ka ji Allah ya ba mu mulki. To mun gaya ma in Allah na son ka ma ya baka mulki, ya ba Fir'auna mulki. Sai an ke yaya Fir'auna da ya fi kowa kayarci ya cuci annabi, shi ma an ba shi mulki. Aikin alheri ka inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Zukatan ku Allah kallo, riga ta banza nake ga Allah, hushin banza ne in ba wai kusanci nake ga Allah. Kuna shugabanni ba ku ɗaukan matakin da za ku iya ɗauka ga ɗiyanku idan ana kashe ɗayan talakawa, sannan so kuka yi a maku ladabi da tarbiyya irin wadda za a ma shugabanni, irin wadda an kama su Umar, su Abubakar radiyallahu anhu, ita kuma kuka so a maku, alhali ba ku yi rayuwa irin ta Umar da Abubakar ba. Mun ku bala'i na samu da shi. Sun rabe mana jiha, sun mayar da matasan mu ɗan ƙananun maganganu, sun raba hankulan al'umma, kai har malaman mu na addini sun raba, sun raba mana masallatai.
Ga sunan yanzu.
Wanda bala'i na samu da shi. Kun sace kuɗin gaba ɗaya, mun jiya duk zinare kuɗi ba duk ku ta yi, ku ban mu da rayuwar mu, a bari mu yi noma mu ci abinci. Shi kanshi an ƙi bari mu. Sannan kullum wani mutum ya zo ana muna alfahari. Problem ɗin ba problem ɗin mutum guda ba ne. In ka ɗauki problem ɗin kawai ka azawa ga gwamnati can amana ta ɗaya kai. Yanzu su aka hana ta yi aiki ba tsohon gwamnati ba. Duk tashin hankalin wanda gwamnatin yau da ya tashi da swahi tsoron da kai ne sun ka kullu. To kuna ma kanku kulle kulle, sannan ku tunanin wai ku zauna lafiya wai a sauran
Lamido, a lokaci miyan mahita ga jihar Zamfara.
Mahitan mu kanmu da talakawa mu zo mu san ciwon kanmu. Gada mu ƙara zaɓen wani jihar Zamfara wanda ba mu tabbata cewa mutum ne mai gaskiya mai amana ba, sannan ya san me ya kai. Gaskiya da amana ɗaya ba ta mulki, amma mutum ya zama yana da intellect. Amma yanzu ina zan yi throwing challenge gaba ɗaya ga wagga gwamnati, duk kwamishinonin da ka yi interview da su, su baka blueprint na ministrin su, me sun kai kuma me suka kuma me za a yi.
Wallahi ƙarin bayani, sai da na ɗauki takarda na rubuta ma babban aminin gwamnan jihar Zamfara ga tun kahin ya bada positions na mukamai, saboda complain ya zo akwai dattijan jihar Zamfara, kowa file ne ya kasa ga hamunta ya isko gwamna ya kai a sa mai hannu, babu wanda ka zuwa da matsalar talakawa. Kuma gwamna na jin kunya su, bai sanya da ya iya ba yana sa hannu. Ni ce to in kuna son ku yi maganin wannan matsalar, ga yadda za ku yi. Ni ɗauki takarda na rubuta musu yadda za su yi agendas, yadda gwamnatin su za ta yi saiti. Gayan ne ya kalla ce kan bala'i zaki ma ya buga ya ce wanga abu to ai sai dai kai ka iya bayani ne ko wani abu. Yadda can shi ya yi ma gwamnan bayani ko bai ma gwamnan bayani ba, can shi ya sani. Ba ku gwamnati kara zubi, ku yi da strategy. Muna facing problem na insecurity, sai ku sa one, insecurity; two, education three, agriculture; four.
ya lalace;
Sai ku hitar da agendas ɗinku guda biyar, sai ku masu branches, sai ku ce to under security za mu yi employing matasa zaman banza ya shi, za mu tura yara makaranta zaman banza ya shi, za mu yi sulhu da barayi don muna son mu yi sulhu, za mu yi building capacity na security forces ɗin, sannan za mu yi controlling me ka shigo a cikin border mu. Ba abu shidda ba? Sai ka je gefen education, sai ka ce from yanzu to 20 years jihar Zamfara we want to produce engineers kaza, we want to produce medical students kaza, we want to produce IT mutane, saboda muna son ma komai na mai koma IT. How do we do that? Primary schools ɗin mu, professors kuma na design curriculum da za mu yi adopting na western education ɗin nan, ko Canada ko Dubai, sai mu kawo sai a yi implementing. Malamanmu sai mu ba su training, waɗanda rabi su yi training. In malami yana awa guda ga rana, sai mu mai da shi awa 2, don ɗan uwa ne da zai wancan awa guda ya ta training. In wancan ya ƙara training, sai ku ɗauki waɗanda batch 2 sai ku tura su training. Kaga wannan health ɗin mu sai a ce akwai problem. To ana iya sourcing kuɗi UN, ana iya sourcing kuɗi World Bank, ana iya sourcing kuɗi federal government. So ga abin da muka so healthcare mu ya kamata a ce ana ba da medication na cancer, medication na HIV, medication na kaza, medication na kaza ga baki ɗaya jihar Zamfara. Za mu zama can wannan good. Agriculture mu muna buƙatar kowace local government jihar Zamfara ta zama independent on agriculture. Sai mu ce to za mu yi ƙoƙari mu yi investing 5 billion on agriculture ga kowace local government ta jihar Zamfara. How do we do that? Ga yadda za a sourcing kuɗi, ga yadda za mu yi breaking wannan down, ga yadda za mu yi, ga yadda za mu yi. This is how we communicate. Mu mutane ne masu addini, religious affairs ɗin mu tana da girma. So how do we make sure yaran mu sun tarbiyyantu ga addini, masallatayyan mu sun rayu, mun zama hub na harkar musulunci? Ɗaliban mu da ke yin jarabawa su je jami'atul islamiyya, su ta yi Azhar, suna da yawa. Why not bring Azhar da jami'atul islamiyya jihar Zamfara? Sai ya zama Najeriya da ƙasashen Afirka suna ma zuwa Zamfara su ɗauki karatu. Kun ƙara booming economy. So this is how you break it down. Zai ce to ni ina gwamna ina da shekara 4 ko ina da shekara 8, to don haka ga abin da nika so in yi achieving ga wagga shekara, wagga shekara next one ga abin da zai achieving. Wance yan siyasa haukar banza ce. Yanzu duk inda ka ba matashi 40,000 aiki, ka tura matashi 50,000 makaranta, ka yi investing 5 billion ga harkar noma ta local government, har sai ka yi jayayya da su Abdulaziz Yari. Ba su iya shigowa Zamfara wallahi. Duk kai yi wannan aikin wallahi ba su iya shigowa Zamfara, don mutane yanzu sun fahimci ni sun kai kuma ni a daidai a yi. That is how you beat them. Amma kana gwamna kana jin tsoro ka laɓe. Magana gaskiya ce, sai dai a zauna wallahi ya laɓe. Ina kake da siyasa ka ga bayyane, sannan kun yarda da mutanen da kullum cutar ku suka yi. Yanzu da ga wani da muka ji ban tabbatar da ingancin gaskiya ba, in 3 biliyan aka cewa ai cewa azumi ta ina?
Sannan 2.9.
To mutane sun zo suna mutane ana cewa tsohon gwamna ya ce wa Allah ya saka mai da alheri. Babu rana da in ce ƙarya ce ta tsohon gwamna ya ciyar da waɗannan kuɗin ko bai ciyar ba, don ba kuɗi na ba ne ko ba kuɗin Zamfara ba ne. Amma in an ka ce gwamnatin jihar Zamfara ta yi cewa, muna da haƙƙi mu bincika mu tabbata an yi ko ba a yi ba, ba haka nan ba ne. Amma kana mai da hankalinka ga 'yan siyasa, kai da aka kashe ma al'ummar da aka shugabanci, kuma rantsuwa kai za a kare su. Sannan ka koma yanzu wanda bai da idea irin taka, bai zauna makaranta ba, ka tunanin ka yi sulhu da shi, bai ma understanding me haka ce. So mu ji tsoron Allah, mu canza halayyar mu, mu ma talakawa. Idan muka canza halayyar mu, akwai dattijo da nika magana, ni ce wai shugabannin ga suna da matsala, ba su da tausan al'umma cikin rayuwarsu. Sai muka labari ya da yanzu misali da na baya, in ka ɗauko buhun shinkafa guda 500 ka aje, akwai mabukata 500 da aka ce kila ma a ce yan gudun hijira ne, sai ka aje masa buhun ka ce kowa ya ɗauka. Kana ganin wani ba sai ya ƙoƙarin canye ta ɗan uwa ne?
Kwarai ku.
Sai To sai ya ce mani ai cikin talakawa Cikin 'yan ƙasa aka samun shugabanni.
wani ka ce ɗan guda biyu ne.
So halinmu ne muka samun shugabanni irin Sannan mu bar jingina abu ga ɗan adam.
Dare ne.
Duk alherin da ya same mu daga Allah ne. Idan sharri ya same mu daga kawunan mu, abubuwan da mun kai ne, sai Allah ya mayar mana da su akan mu. So mu gyara, mu daina biyan 'yan siyasa, ba su iya mana arziki, ba su iya ba mu ci, ba su iya ba mu sha. Allah ya umarce mu da mu bi millar Annabi Ibrahim. To shi kuma abin da ya ce ma uwaye ne lokaci ya ce qul afara'aytum ma ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamuna fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fa huwa yahdini walladhi huwa yut'imuni wa yasqini wa idha maridtu fa huwa yashfini. Yace ku kalla ku ba yana duk wa'anda ku bautawa da ku da uwayenku da manzo kayan ku, ni fa ƴan adawa ta ne, ban son su, babu yadda za a bauta musu. Ni na bi Ubangiji na wanda shi ka shiryar da ni, shi ka ci da ni, ya sha da ni, ya bani lahiya. Wallahi gwamnan ku yana da Allah ba shi lahiya. Gwamnan ku iya tashi sai ya yi sallah ya roki Allah agaji, kariya da komi, sannan kuka biya shi ya kare ku. Me yasa haka ma Allah mummunan zato? Mutanen jihar Zamfara, mu koma ma Allah, mu bi Allah, sai Allah mu sarki ya ba mu maita. Gwamna da tsohon gwamna da tsohon tsohon gwamna da tsohon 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 gwamna da shugaban kasa ba su iya canza mana rayuwa, ba su iya baka riga, ba su iya baka wando, ba su iya baka rayuwa. Allah shi ka bayarwa. To ta ya ake kuma Allah ya bayar? Mu koma mu yi istighfari, mu yi abin da Allah mai ke cewa inna nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Cikin wannan abubuwan da Allah ce zan jarabe ku da tsoro da yunwa da rashin dukiya har da mutuwa, babu abin da zai same mu ya Allah. Allah ka kawo mana sauƙi jihar, ka kawo mana sauƙi Najeriya mu gabaki ɗaya, mu gyara halin mu, mu koma ma Allah, sai Allah ya kawo mana sauƙi. Amma ko shugabanni sai ga Allah ya daburtar da su, sai Allah ya bar mu da ba shi muka tunani yana iya mana ba, to ya mana. Yanzu waɗanda ka bin tsohon gwamna suna ganin shi ka iya masu, billahi lazi bai iya maku, shi kan shi bai ɗan taimako yake wurin Ubangiji. So mu koma ma Allah, Allah shi kai, Allah shi ka yi, mu bi Allah sai Allah ya taimake mu. Su kuma gwamnoni da Allah ya ba shugabancin jama'a su ji tsoron Allah. Ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye. An yi gwamna kahin kai, kuma za a yi gwamna bayan kai. Ka ga da gwamnonin kahin ka sun ka kare. In dukiya kaka da tarawa, wani ya tara wata ta hita ka, yanzu ina take? Jihar Zamfara aya tana sauka kullum saboda su hankalta sun kiya. Akwai manyan dattijan da an ka fara siyasar ga da su, an ka shigo gwamnati da su, su ka cewa a yanzu ina suke? Babu su, sun tahiyar su. Har tunanin aka yi gidansu abu kaza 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 kaza.
Ko ya zo Ya aika musu kaza.
Kowa tahiya. A ce ya kamata ya aika musu da akwai su ka aika ma. To kowa yana iya barin duniya, kuma mi kai yi in ka samu Allah shi a tsirarka. Don haka Allah maɗan sarki ya muna jagoranci. Wanda siyasa da muka samu gaba, Allah idan alheri ce Allah ka tabbatar da mu akan ta, idan ba alheri ba ce Allah ka zaɓi mana abin da ya zama alkhairi. Allah ka zaɓi mu Zamfara abin da ya zama alkhairi. Allah ka shirya muna da shugabanninmu, ka shirya muna da malamanmu da matanmu da matasanmu da baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu
Wasu kallon mu nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da Lamido tsawon awa guda cur, muna tattauna dambalwa da al'amuran da ke suna kawa a cikin jihar Zamfara. Lamido, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa domin faɗakarwa da kuma ilmantar da al'ummar jihar Zamfara akan halin da muke ciki a halin yanzu. A madadin dukkan wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.